Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. Garin da suka yi ta kasa farta masa kalmar komai, sai ma faman sake kudindine jikinta take yi tana cure shi waje ɗaya. Hakan yasa su miƙewa zumbur daga gadon da suke suka nufa waje, domin sautin maganar kaka mamani da suka ji tana ɗan tashi kaɗan kaɗan, sai dai ba sa jin komai da take furtawa. Suna fitowa suka tsinkayi maganar tata sosai tana faɗin, "Wallahi ka zo ka canja halayenka, idan ba haka ba kai da ƴan uwanka babu sauran wata salama ta jin daɗi da za ta ci gaba da zuwa tsakaninka da su. Haba, a yi mutum da shagen taurin kan tsiya haka, kullum faɗa maka ake yi ka gyara tsakaninka amma ka ƙi." Kwafa ta yi ta wuce tana ci gaba da faɗin, "Kai za ta yi wa ruwa wata rana, domin ƙarshen taurin kai da zafin sa nadama. Don mun ga irin ku da yawa a rayuwa wanda suka ce su ne kamun kuma suka dawo suka zama abin a tausayawa." Aka ta wuce tana ta mita, yayin da Kaftin Haidar ya taɓe baki gami da ɗage kafaɗinsa bayan ware hannuwansa da ya yi, alamun haka da ta faɗa ba ta shafe shi ba. Aiko ya juya kenan zai ɗauki laptop ɗinsa inda take, uwa an ce ya kalli saman benen da ke falon, nan ko ya hango su suma a tsatsaye suna sauraron abin da ke wakana a lokacin. Daka musu tsawa yayi da ƙarfi gami da faɗin cewa, "Uban wa ya fiddo ku kuka tsaya a nan gurin, munafukai? Wallahi ko ku bar wurin nan ko kuma na zo na karya muku kafar baya, banzaye kawai daƙiƙai." Yana maganar hannunsa ɗauke da laptop ɗinsa wacce ya riga da ya ɗauko ta, yana fitowa zuwa saman benen, wanda ganinsu da ya yi ya ƙara wa zuciyarsa haushin abin da ta fi su ta yi masa. Sannan kuma ga faɗan kaka mamani da take ta goya mata baya, wato hakan wata hanya ce da ake son yaran su raina shi, kamar yadda wannan fetsararriyar yarinyar ta fara kenan ko. Kuma wallahi ba zai lamuncewa hakan ba, don ko wallahi abin da ta yi masa wallahi bai tashi a banza ba, don sai ya ɗauki tsatsauran mataki a kanta sosai a gidan nan. Su ko su Sumi da sauri suka juya ɗakin su har suna karo da juna, nan suka shige tare da rufe ƙofar, yayin da shi kuma ya hauro saman gaba ɗaya yana takunsa mai azabar ƙarfi. Yana isowa daidai ƙofar ɗakin su kuwa, nan ya sa ƙafarsa ya ɗauki ƙofar da ƙarfi har sai ta girgiza uwa za ta ɓallo ƙasa, sannan ya wuce ɗakinsa abinsa, zuciyarsa na ƙara hautsunawa, yana jin wani iri a cikinta. Yana shiga ɗakinsa nan ya cillar da laptop ɗin nasa a saman wata kujera kafin ya buɗe freezer da babu komai a cikinsa face kwalaben giya ƙananu da manya tsadaddun gaske waɗanda aka sarka su da lemo a ciki. Wata doguwar kwalbar giya ya ɗauko ya ɗaga hancinta, tun daga nan bakin firij ɗin ya dinga kwankwaɗar ta iya ƙarfin makoshinsa, domin burinsa kawai ya shawu sosai ko ya manta da tension ɗin wawuyar yarinyar can da ta manna masa kwakwalwarsa yanzu kuma ta tafi ta bar shi a cikinsa. Akalla sai da ya tada manyan kwalabe guda uku, sannan ya sori karama ya zube a saman gadonsa, ya ɗaga ta sama tsaf ya zuƙe ta ita ma, sannan ya cillar da emtin kwalbar. Kamin ya kwanta yana wani mimmiƙewa yana sauke numfashi, wanda kafin ka ce mai tuni hankalinsa ya gushe, ya nemi damuwarsa sama ko ƙasa ya rasa sakamakon giyar da ta fara ratsa masa ƙwaƙwalwa nan da nan. Sai ƙananan surutai yake saki, don barasar kan ba ƙaramin ƙarfi gare ta ba, tunda har ta sa shi fara sakin layin abin da bai saba yi ba, komin shan da zai mata zai yi wuya ya bugu kamar haka. Cikin sumbatu ne ya dinga furta, "Ke ko? Lallai wallahi idan na kama ki sai na hautsina ki na rikita tunaninki." Juyi kawai yake yi a gadon, duk ya biya hautsina bedsheet ɗin gadon, idanuwansa a limshe, wanda kafin ka ce mai sambatin ya sake shi, wani ƙaƙƙarfan bacci ya ɗauke shi cike da mafarkai barkatai, wanda duk akan tafi su ya yi shi. Suko su Minat tun sanda suka ji ya buga ƙofar da ƙarfi suka razana tare da kankame jikin junansu suna kallon ƙofar, don a zaton su faɗowa ƙofar za ta yi cikin ɗakin ya zo ya yi soyansu da azabar tasa. Sai da suka ɗauki tsawon mintuna sannan suka rabu da juna, jin da suka yi ba su ƙara jiyo motsinsa ba. Cikin ƙarfin hali gami da sakin ajiyar zuciya ta fi su ta shaida musu dukkan abin da ya faru. Kowaccensu ta ƙara shiga taitayinta gami da sake razana da shi matuƙa. Tun daga sha abu har ya kai da nufin duka, lallai kam ya Haidar ya daɗo rashin mutunci sabo makuwa. Haka suka kwanta suna ɗari-ɗari. Washe gari da safe kuwa, ko da Anti Mami ta gama shirya musu breakfast, da sauri ta shirya ta yi bankwana da Momi ta nufi gidan Baba Asiya domin dubo jikinta.
Sakamakon rashin lafiyar da ta kwana da ita a jikinta tun a jiya. Sai da kowa ya hallara a wajen har da Kaftin Haidar, ya rage saura ta fi su kawai suke jira a dining ɗin. Gani suka yi ta fito daga ɗakin ta iso gun bayan gaida su Daddy da ta yi kamun ta samu waje ta zauna. Sarai ta lura da mugun kallon da yake jifanta da shi, amma ta yi uwa bata gani ba. A haka aka fara breakfast ɗin, baka jin komai a wajen face ƙarar cokula da plate. Tsakanin Haidar da ita suna facing juna ne. Hakan ne ya ba shi damar fakar idanuwan su Momi. A hankali ya zamo ya matso da kafarsa ta kasan tebul ɗin, ya ɗaga ta da ƙarfi tare da danne saman tattausan kafar Tafisu da muggan takalmansa. Sosai cikin wata razana ta fasa ƙara, kamun ƙwarewa ta biyo baya babu shiri. Nan cups ɗin da ke bakinta ya sarƙe ta, ta fara sakin tari da ƙarfi babu ƙaƙƙautawa. A haka ta yi ta yin sa, wanda kankace mai sai ga amai ya biyo baya. Idanuwanta tuni suka kada suka yi jajir saboda tsabar rikida da azabar da take sha. Su Momi duk sun bi sun sake ruɗewa, banda Sannu babu abin da suke mata. Sosai kaka Mamani ta riƙo ta a jikinta, ita kuma Momi Zinatu tana ta faman ci gaba da shafa mata fuska. Dan gab take da su mai musu saboda yanda wuya ta sa numfashinta ya fara ɗaɗɗaukewa. Shi ko murmushin yaƙe ya saki gami da cije labbansa, ya ci gaba da yin breakfast ɗinsa hankali kwance cikin sabuwar walwala ta nishaɗi gami da sakin miƙa. Sosai ƙasusuwan jikinsa suka dinga ba da wani irin kalar ƙara ta alamun lafiyayyen jarumin mutum kenan. Sai da ƙyar suka samu tarin da amai ya tsaya mata. Lokaci ɗaya kuma duk ta haɗa wata uwar zufa a jikinta. Sannan suka ci gaba da yi mata. Bayan Momi ta gama gyara inda ta ɓata a sannan ta dawo dining area ɗin ta zauna gami da furta, "Shin menene ya ƙware ki ne haka Tafi su har da kuma yin amai?" Ɗago jajayen idanuwanta ta yi gami da kallon Kaftin Haidar ɗin da su. Nan ko ta ga ya sha mur, yana ci gaba da kurɓar shayinsa a hankali cikin yangarsa yana yamutsa fuska uwa yana shan maɗaci. Sauke idanuwanta ta yi daga gare shi, sannan ta ɗan ƙirƙiro wani ƙasaitaccen murmushi ta ce, "Babu abin da ya sarƙe ni Momi, na dai taune harshe ne kawai ban zata ba." Dukkaninsu sannu suka sake yi mata har da Daddy, wanda yana gama nasa breakfast ɗin ya kira Sani mai bawa flowers ruwa, ya ɗauki kayan da za su je Katsina da shi har da tsaraba sosai, domin yau kaka Mamanin za ta je ganin 'yan uwanta kamar yadda ta saba duk bayan lokaci. Wanda Daddyn ne zai kai ta har da Momi Zinatu da kuma Salim. Haidar yana gamawa shi ma ɗakinsa ya koma har da turo ƙofa. Gaba ɗayan gidan suna tsaye har suka ga fitar motar su Daddy, suna ɗaga musu hannu gami da addu'ar Allah ya tsare hanya ya dawo da su lafiya. Haka suka dawo cikin falon suka zauna cike da kewar kaka Mamani, don akalla sai ta yi kusan sati 3 kafin su sake ganin ta. Saɓanin su Daddy da a yau ɗin za su dawo gida. Minat ce ta katse shirin nasu da faɗin, "Wai ladies, kun san me ke shirin sake faruwa da ni ma kuwa?" Zuba mata idanu suka yi kamun Tafis ta ce wani abu har su mu ta riga ta yunkurin furta, "Menene kuma ya faru, sister? Allah ya sa dai ba abin rashin daɗi ba ne." A hankali Tafis ta furta kalmar amin. Girgiza kai Mina ta yi tana ci gaba da faɗin, "Ba jiya ya Abbas abokin ya Haidar ya zo nan ba shi ma? To bayan Momi ta sa ni kai masa abinci nan ya tsare ni ya binciki namba na. Kai in dai karkare muku zance, kun ga text message ɗin da ya turo min yau da asuba, wai shi wallahi yana so na, burinsa na zama uwar 'ya'yansa. Kun ji fa, ni abin sai ma ya dinga bani tsoro, a ce duk saurayin da zan yi sai ya zamana suna da dangantaka mai ƙarfi da abota tsakaninsu da baƙin mugun can. Ku duba dai fa, marigayi Nasir abokinsa ne, shi ma kuma kun sani, na san ba wai ba ku sani ba ne ko?" Murmushi kawai ta fi su ta yi sanin ta ce, "To sai me a ciki? Kin san kowa da yanda Allah Ubangiji yake tsaro masa rayuwa. Ki kaddara hakan a matsayin kaddarar ki, amma ke ya danganta ga yadda zaki karɓa abin, dan yana abokinsa ai ba zai yiwu a ce halayyarsu ɗaya ba. Ko yaya ne shi ma sai ya sha bamban da shi." Sumi ta amshe da faɗin, "Wallahi idan kina son sa ki amince kawai, ko dan ki ƙara turawa ya Haidar haushi. Kin san baya son ya ji wani daga cikin abokanansa ya ce yana son mu, wai shi uban jin kai kada a ja musu raini. Bayan haka ai Kaftin Abbas shi ma ba daga baya ba, dan ya kai mijin aure na alfaharin kowace ya mace. Yana da kirki wallahi saɓanin abokinsa. Idan kin ji zuciyarki ta aminta da shi, kawai ki nuna masa. Idan kika yi hakan za mu ji daɗi Minat, ko ya kika ce barsa ta fi su?" Ta ce, "Sosai ma yar uwa." Abin da ta fi sun ta faɗa kenan ita ma. Shiru Minat ta yi kamun ta ce, "Shikenan, na gode da shawarar ku yan uwana, zan sake dubawa." Shiru suka yi da maganar. Sai da suka ga ya fito daga ɗakinsa ya sako ƙasa cikin sabon wankansa da ya na ƙananan kaya, don kuwa dai ƙamshinsa gaba ɗaya ya gama hautsu na wajen. Haka ya sako ya wuce hannunsa riƙe da makulli da wayoyinsa ba tare da ko ya kalli inda suke ba. Sai da suka ji tashin motarsa sannan suka yi dariya har da tafi suna faɗin, "A sauka lafiya hayatacce."
Ummu ta gaida Asha. Sai wajen azahar sannan suka shiga kicin suka fara haɗa wa Sagir kayan motsa baki. Dan sun yi waya da shi yake shaida musu cewa yana kan hanya yanzu haka. Sai wuraren ƙarfe 5:30 suka gama, sannan suka yi wanka suka shirya. Sosai ta fi su ta yi kyau cikin wani ɗinkin ta na golden material a jikinta. Irin rigar nan ce doguwa new fashion designer wacce ake yayi, amma ita mai tsaga ce a bayanta wacce ke fitarwa da mutum shape ɗin jikinsa. Abin ka dama ga mai su ɗin ce, sai ɗinkin ya biya lafe uwa a jikinta aka ɗinka su. Ta yi ɗaurin ɗan kwalinta irin ture ka gatsiya ɗin nan, abin da ya gwanin burgewa. Su kansu sai da su Minat suka ruɗe suna faɗin, "Wow, barista ta fi son mu, wannan wanka da kika ɗauka yau, uwa za a miƙa ki gidan Haji Sagir ɗin?" Murmushi ta yi gami da zama a gefen gado tana ɗaura agogon hannunta, wanda dama already sun gama shirya tebul ɗin da aka tanadar wa Sagir kayan motsa bakinsa idan ya zo a nan cikin wata bukka ta gargajiyar zamani mai zagaye da furanni gami da fararen kujeru. A can ne wani yanki na harabar wajen gidan nasu. Tana cikin sakala agogon ne ta juwar ta hau ringing. Kallon screen ɗin kawai ta yi, nan ta yi murmushi gami da duban Sumina ta ce, "Ina tunanin mutumin ku fa ya iso, amma bar na tabbatar." Ta yi maganar gami da ɗaukar wayar ta kara a kunnenta. "Ok, to shikenan, barka da zuwa." Abin da ta ce kenan. Ta dube su ta ce, "Shine ɗin dai kuwa." Minat ta ce, "Ina ruwan Sagir wannan zumuɗi haka?" Sumi ta ce, "Ai gaskiya kin yi dacen masoyi na gaskiya. Tashi ki je dai ya ganki ko ya samu sauƙi kafin mu zo mu ma mu kawo gaisuwa." Haka ta fi su ta miƙe game da yane jikinta da wani siririn mayafi fari mai adon duwatsu a jiki. Yanayin ɗaurin ɗan kwalin da ta yi shine ya ba wa uban tulin baƙin gashin da ta tufke a baya ɗan ɗagawa. Shaƙi kawai yake yi gami da ƙamshi, yayin da jikinta shi ma yake fitar da wani kwantaccen ƙamshi na daban. Aka ta fice zuwa inda Sagir ɗin yake tsaye jingine da motarsa. Sosai yayi kyau shi ma cikin shigarsa ta wani ɗanyen boyel fari tas wanda ya haska fatarsa, duk da ba baki ba ne sosai, yana da ɗan tsayi gami da murjajjen jiki wanda hutu ya gama ratsa shi. Cikin murmushi gami da sallama ta isa gare shi cikin kalar takunta mai burgewa gami da jan hankalin 'yan maza wanda halittarta ne hakan. Amsawa ya yi gami da warware dukkanin hannuwansa da ya rungume a ƙirjinsa, yana mai maida mata martanin murmushinsa. Nuni ta yi masa da inda aka tanadar wa zamansu, sannan suka nufi wajen a jere uwa wata amarya da angonta. Sai da suka ƙara gaisawa sosai, sannan ya sake tsare ta da idanuwansa yana sakar mata murmushi ya ce, "My queen, wannan kyau haka kamar zaki je gasar zaɓen sarauniyar kyau ta duniya? Gaskiya kam dole na biya kuɗin kwalliyar nan." Daidai nan su Sumi suka ƙaraso gami da sallama, suka gaishe shi, yana amsa musu cikin tsantsar fara'a gami da dubansu yana ci gaba da faɗin, "Yauwa, tunda kun zo na ji daɗi don kun zo akan daidai. So nake na sai kwalliyar nan da queen ɗina ta yi min. Please ku yi mana ciniki a tsadance." Dariya suka yi. Mina ta ce, "Ai tsakaninku babu ciniki." Zaraf Sumu ta amsa da ci gaba da faɗin, "Sai cinikin soyayya ba." Dariya suka yi kamun su tafi suka bar wajen, sannan shi ma ya fara cin abubuwan da ke gabansa yana santi. Suna ci gaba da hirarsu ta masoya masu tsantsar ƙaunar juna a cikin jini da hanta. Wurin ƙarfe 6 saura ya duba agogon da ke hannunsa ya yi murmushi ya ce, "To tunda su momi kin ce sun je keti, ni ma bari na wuce masauki na, sai kuma gobe insha Allah zan zo da wuri na ƙara ganin kyakkyawar fuskar nan taki. Kamun na wuce zan gaisa da su momi da dad. Kin san gobe Monday ranar aiki ce." Murmushi ta yi tana shirin magana kenan ta hango motar kaftin ta sawo kai gidan. Duk da gabanta ya faɗi amma sai ta yi kamar bata gan shi ba. Haka ta dubi Sagir tana murmushi ƙaƙararre ba tare ta ce komai ba, sai wasa da take yi da yatsunta. Sosai kaftin yake kallon su lokacin da ya fito daga motar tasa ya gifta su ya wuce cikin gidan ba tare da ya amsa gaisuwar da Sagir ke faman yi masa ba. Duk da ta ji kunya sosai, a hankali ta ce, "Ka yi haƙuri Nuri, haka muke fama da shi mu ma, don ya fiye muskilanci dama shi yasa." Murmushi Sagir ya ce, "Haka ne, tun ba ma sojoji ba sai ana musu uzurin halayya wani lokacin." Haka suka tashi har ta rako shi bakin motarsa. Nan ya bata tsarabar wata sabuwar laptop mai masifar kyau. Sosai ta yi mata kyau, amma sai ta nuna ya bar shi kawai, ta gode. Ai kam sosai ya bata fuska, babu shiri ta karɓa ta yi masa godiya. Nan suka yi wa juna murmushi, ya ɗaga mata hannu yana faɗin, "Zan yi missing ɗinki my queen. Ni na wuce, sai mun yi waya ko?" Gyaɗa masa kai ta yi cikin kunya. A haka ya ja motarsa ya bar gidan, ita kuma ta juya ta koma ciki. A nan ta samu su Minat a ɗaki ta nuna musu, aiko suka yi ta santin laptop ɗin suna faman daddanna ta. Ana shirin magariba su Minat suka tashi suka fara shirin yin sallah, ita konan suka barta saboda ta tashi da hutu ita ma. Sakowa ƙasa ta yi.
Wanda nan suka yi clashin da kaftan ya fito daga ɗakinsa ya fice daga gidan bayan karɓar saƙon harara da ta yi daga gare shi. Taɓe baki ta yi tana gunguni har za ta wuce kicin ɗin da ta yi niyyar zuwa, sai kuma ta juyo ta dawo, jin da ta yi wata zuciyar na bata shawar ta je ɗakinsa ita ma, wataƙila ko ta samu abin da za ta ɓata masa shi ma ya ji haushi akan muguntarta da ya yi ɗazun, da har yanzu kafafun nata ba su daina yi mata zafi ba. Haka ko ta shige ɗakinsa da sauri bayan tura ƙofar da ta yi. Tashin farko tsayawa ta yi a cikin falon riƙe da ƙugunta, tana son hango abin da za ta fara ta kansa, sai dai kash, bata samu komai ba, don komai Anit yake a kammale cikin muhallinsa, banda kamshi babu abin da ke tashi a ɗakin. Matsayi labbanta ta cikin jin haushi tana shirin barin ɗakin kenan, idanuwan da suka kai kan deep freezer ɗin nan tasa. A hankali ko ta dinga tafiya har ta isa inda take, sai ta ɗan jinkirta kaɗan sannan ta ɗaura hannuwanta a kai. Bata san me yasa ta ji gabanta na amsawa ba. Sosai ta ga babu abin da ke ciki baya ga tarin lemuka. A zatanta waɗannan kwalaben giyan da ta gani wani samfurin lemo ne haka, sakamakon babu sunan barasa a jikin kwalbar da ta gani. Haka nan ta miƙa hannu ta ɗauko abinka da ta fi su kwaɗayi ba da Haka nan ta miƙa hannu ta ɗauko ta, abinka da ta fi su kwaɗayi ba daga nan ba. Ta ɗauko kwalbar nan guda ɗaya ba tare da ta yi tunanin komai ba. Ta buɗe kwalbar nan ta ɗanɗana domin ba ta taɓa ganin kalarsa ba. Aikam tana kai kwalbar bakinta ta ji wani wariya da ke hancinta, da sauri ta rintse idanuwanta don sosai ta shaƙi tsamin da ke fitowa daga cikin kwalbar nan. Da sauri ta fasa sha, ta dankwafar da ita a nan. Ta juya kenan da nufin barin wajen, wani mugun jiri ya ɗebe ta, sai ga ta malala akan gadonsa don shakar giyar nan da ta yi ba tare ta sha ba, amma tsabar ƙarfinta gashi ya bugar da ita tana layi a wurin. Shigowa ɗakin yayi, da yake daman ba wai nisa yayi ba. Recharge card ya fita siyowa a nan bakin layinsu, sai dai abin da ya gani ne ba ƙaramin mamaki ya bashi ba, sosai ransa ya ɓaci, wato yarinyar nan tsabar raina shi da ta yi, rashin kunyar tata har ya isa sawa ta zo ta kwanta a gadonsa saboda ta kai ita take jin kanta. Watsar da wallet ɗinsa ya yi gami da credit ɗin da ya siya. Ya isa gare ta ya finciko ta da ƙarfi har sai da ta miƙe zaune, amma idanuwanta a limshe, banda laliban iska ba abin da take yi da hannuwanta. Cikin fushi ya fitar da hannuwansa ya sharara mata wani irin mari ƙaƙƙarfa a gefen kumatunta ɗaya, wanda sosai ta zabura ta watsa masa idanuwanta da ta buɗe su da ƙyar. Kawai sai gani yayi hawaye yana shatato mata a fuska, nan ya ji ta fara yi masa maganar shirmanta wanda kwata-kwata bai fahimci abin da take nufi ba. Duk shi a zatansa iskanci ne kawai abin, sai dai zuciyarsa ta fara raya masa anya yarinyar nan kalau take kuwa, da a ce lafiya yanda yi mata marin nan ya san ba za ta tsaya ba, amma dube ta yanda take yi, ta sake riko shi tana ƙoƙarin kwanciya a cikin jikinsa ma gaba ɗaya. Nan ya zuba mata idanu kawai yana kallonta, kamar an ce ya dubi inda firij ɗinsa yake. Nan take kuwa ya yi arba da kwalbar giyar sa murfi a buɗe. Zaro idanuwansa ya yi gaba ɗayansu waje cikin mamaki. Gabansa na dukan uku uku ya isa har wajen kwalbar, ya hau dubawa yana jujjuya ta a hannunsa. A fili ke furta, "Giya ta sha kenan yarinyar nan? Ina gafa bata san ko menene ba." Wani murmushi ya saki, dan burinsa kawai dama ya ga tana wahala matuƙa a cikin rayuwarta. Rufe kwalbar yayi ya maida ta inda take, kamun ya juyo kawai ya ji ta a kwance a faffaɗan bayansa. Ta saka dukkan hannuwanta ta sa a saman cikinsa, ta rungumo shi gami da kwantar da fuskarta a cikin bayansa tare da kankame shi da ta yi cikin ƙarfinta tana sakin numfashi. Wani irin abu ya dinga ji yana masa yawo a jikinsa sakamakon yadda ya ji tattausan jikinta a nasa. Ji yayi tana yawo da dogayen zarazaran yatsunta a saman kirjinsa da cikinsa, cikin maganar layi take faɗin, "Kaftin ya Haidar, ka goya ni please, ka kai ni Katsina wajen kaka mamani kaji." Ta ƙarashe maganar gami da ci gaba da ya mutsa shi. Sauran rintsa idonsa ya yi, tsigar jikinsa na sake tashi. A rikice ko ya juyo da ita zuwa gabansa, yana bin fuskarta da wani irin kasalallen kallo, musamman ma laɓɓanta da suke ta faman sheƙi abin gwanin ban sha'awa. Idan ya lura sai faman mammotsa su take ƙara yi gami da turo su, tana ƙara maimaita, "Ka goya ni ka kai ni Katsina wajen kaka mamani." Riko ta yayi sosai a cikin faffaɗan ƙirjinsa gami da saurin fara shinshina gashinta ba tare da ya ankara ba da yanda ya ji ƙamshin gashin, gami da laushin jikin nata da suka rinjaye shi, tare da mantawa da ko ita ɗin wace ce a gare shi.
Ɗago ta yi daga cikin jikinsa, ya tsira wa kyakkyawar fuskar ta idanu. Daga bisani ya ɗaga babban yatsan hannunsa zuwa laɓanta, yana gogarsu da yatsansa, yana kuma mai jin daɗin taushinsu, wanda hakan har ta kai shi ga hanzarin limshe idanuwansa da suka fara sauya kalarsu daga farare zuwa ja ba tare da ya ankara ba, saboda wani mugun tsananin feelings da ya ringa ji a kanta lokaci ɗaya yana fusgarsa da ƙarfi. Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so ba ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan yi? Zuciya ragama.